Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin na Taskar Masoya, inda muke karanta muku littafin Sadaukarwar So, wallafar Jamila Umar Janaf. Kofar ɗakin ta turo ta fito zuwa ƙasa tana miƙa da matsitsike ido domin barcin bai ishe ta ba. Hama ta saki bayan ta saka bayan hannunta ta rufe bakinta. Kan ɗaya daga cikin manyan royal chairs ɗin da suka kewaye falon ta zauna tana ɗora ƙafarta akan kujera. Ɗayar kuma tana ƙara mutsitsike ta akan tattausan kafet ɗin da ke malala a tsakiyar ƙaton falon wanda ya ji kayan more rayuwa. Doguwar mace ce fara mai ɗauke da doguwar fuska da karan hanci dogo, ba ta da ƙiba, lange-lange take. Har yanzu bata sauya ba, sai dai ta ƙara murjewar girma da kuma hutu da wayewa. Fuskar nan tata kamar na mahaifiyarta Hajiya Asiya take, sai dai tsawon ƙafar na Alhaji Sunusi ta ɗebo da kuma karan hancinsa. Rayuwa da kuma girma sun sauya ta, amma barkwancinta da surutun nan nata suna nan. Yadda take motsi da bakinta kamar tana so ta yi magana, kuma ba maganar take yi ba. A hankali dai kacokan ta mai da hankalinta kan wayarta, daga gani wani abu take yi mai muhimmanci kuma ya ɗauke mata hankali. Khadija Sunusi Tureta kenan, wacce aka fi sani da Diza. Wayarta ƙirar iPhone 12 ce a hannunta, tana sanye da kayan barci, riga da wando farare masu taushi, kanta da irin hular nan mai taushi na barci. Gaba ɗayan hankalinta ya tafi kan mutanen da ke son yin odar kek da donut. Diza ta yi suna sosai kuma ta shahara, tana harka da masu kuɗi da masu mulki da masu garin da yake ta san kan aikinta kuma ta ƙware a kai. Shi sa duk wanda ta yi wa aiki sai ya ƙara neman ta. Tana harka da social media sosai saboda ta nan take ɗora duka harkokinta kuma tana samun kasuwa babu laifi. Duk da a can catering ɗin nata tana da ma'aikata masu kular mata da wajen. Bata cika zuwa ta tuɓe ta yi aiki ba sai ya zama dole. Amma takan je lokaci bayan lokaci duba abin da ke faruwa. Duk tana magana da su ta waya, musamman ɓangaren makeup ɗinta, wanda daga ita sai Hauwa wata ma'aikaciyarta su ne masu kula daga wajen. So idan an yi booking ma ta fi yawan zuwa ɓangaren domin yi wa waɗanda suka yi booking ɗin makeup ɗin, ba ta zuwa gida idan kuma buƙatar hakan ta taso sai dai Hauwa'u ta je. Diza ta tara kuɗin da bata san iyakarsu ba, bayan kuɗin aikinta Daddy duk wata yana tura mata kuɗi a cikin bankinta. Ta masa maganar ya bari, ya ce haƙƙinsa ne. Diza ba ta son takura, ballantana wani abin da zai zama takura a gare ta. Shi yasa ta ƙi yin karatu, ta fi son social life ɗinta, kuma iyayenta sun mara mata baya. A rayuwarta babu abin da ta nema ta rasa, komai tana samun sa daidai gwargwado. Abu ɗaya ne bata samu ba har yau, abin da take kwana da shi a ranta tana tashi, shi ma ɗin ta danganta shi da lokaci ne bai yi ba, amma tabbas da lokaci ya yi za ta mallaki abin da take so. Duk inda suka shaƙu da Mansur ba ta taɓa gaya masa wannan sirrin zuciyar tata ba. Bata san dalili ba, gashi dai ba mai yawan fara'a ba ne gare ta, ba mai yawan dariya ba ne gare ta, kuma ba mai yawan yi mata wasa ba ne. Ba ta ganin sakin fuskarsa ballantana sakin jiki da mutane, haka Allah ya yi shi, kuma hakan take jin sansa a cikin ranta, wanda gashi dai babu wata shakuwa sai girmamawa ta yaya da kanwa, amma kuma bata sanya aka yi ba. Ita dai ta wayi gari da soyayyarsa, wacce kullum take huda duka gaɓoɓinta tana ƙara ninkaya a cikin zuciyarta. Sai da ta gama duba duka saƙonnin da ke cikin wayarta, Hawa ce ta kira ta suka yi magana kan waɗanda suka yi booking ɗin kwalliya sun raba akan za ta shigo zuwa anjima. Mary ta kira suka yi magana akan gidan sarki suna buƙatar ke wajen pieces 3,000. Daman ta sanar da su, ta kira ne ta ji komai na tafiya daidai. Mary ta tabbatar mata da nan da zuwa ƙarfe 1 komai zai kammala. Sai da suka gama wayar ne ta kalla agogon wayarta ta ga ƙarfe 10 ta wuce. Cikinta ta shafa domin tana jin yunwa. Tashi ta yi tana wani irin kwakwaɓe fuska tana kallon sama. Baki ta tura gaba ta nufi hanyar kicin bayan ta cillar da wayarta akan kujera kamar ta wurgar da wani abin banza. Da sallama ta shiga kicin ɗin ganin Fadime da take kira mama, wacce ta manyanta yanzu kimanin shekarunta 54 kenan a duniya. Fadima ta ɗago tana washe baki ta ce, "A'a, uwar ɗaki na, har kin tashi?" Diza ta daka tsalle ta ɗane kan kicin cabinet tana faɗin, "Na tashi mama, na fito ko ina ma is too boring, Daddy da mommy ba su sauko ba." Ta faɗa tana turo baki irin na shagwababben yaran nan da suka samu gata. Fadima na soya kwan da ƙamshinsa ya cika kicin ɗin ta ce, "Za su sako yanzu nan ai uwar ɗaki na." Diza ta rausayar da kai tana faɗin, "Ina kwana mama Fadime." Ta saka kwan a cikin wani plate take faɗin, "Lafiya ƙalau uwar ɗaki na, ya gajiya?" Sakowa ta daga kan cabinet ɗin tana faɗin, "Babu wata gajiya fa mama, ni yau bana jin zan ci irin wannan breakfast ɗin naku. Bar na leƙa wajen Hajja, Allah ya sa kunu da ƙosai ta yi mana." Mama Fadima na dariya ta ce, "Hanzarta domin kin san ba ta ƙiwar yin ƙosai."
Diza ta fice tana dariya, fita ta yi ta koma ƙayataccen ɗakinta kamar ɗakin wata matar aure, saboda yadda ya ji kayan alatar rayuwa. Babban wardrobe ɗinta ta buɗe, ta ɗauki wata abaya ta zira, bayan ta cire kayan barcin jikinta, sai ta ɗauki baƙin gyalen abaya ta yane kanta da shi. Ta fito falo, bayan ta sauya takalmin da ke kafarta, kai tsaye fita ta yi zuwa falo ta ɗauki wayarta, kana ta fita zuwa harabar gidan inda tsala-tsalan motoci guda uku suke fake. Ɗaya nata ne, ɗaya kuma na Hajiya Asiya, sai ɗayan ne na Alhaji Sunusi. Gaisawa suka yi da baba mai gadi, kana ya buɗe mata ƙaramar ƙofa ta fice. Tana fita ta ga matasa da yawa ƙofar gidan su Hajja. Murmushin saman leɓe ta yi domin ta san mai girma honorable suke jira. Dama jiya ya gaya mata yau za su yi taro da shugaban jam'iyya a nan Zaria. Bata kula kowa ba, duk da wasu sun santa a ido. Suna ta mata barka da fitowa. Bata tanka su ba, ta tura gate ɗin gidan Baba Habibu da ya dawo na zamani mai ɗauke da sashe biyu. Sashen farko na su Hajja ne, sashen ciki kuma na Mansur ne da Mastur wanda ke ɗauke da babban falo, sai kicin, sai kuma bedroom guda biyu, ɗaya na Mansur, ɗaya na Mastur ne. Gaba ɗaya gidan kamar ba shi ba. Bambancinsa da na Sadija kawai bene ne. Amma shi ma gidan sun kashe masa kuɗi sosai wajen tsara shi. Filin da ke kusa da su suka siye suka haɗe shi da gidansu, shi yasa filin ya wadata har aka samu ma'adanar motoci da ɗan harabar gidan da suka fitar wa gate. Tana shigowa harabar gidan wanda bai cika girma sosai ba, ta ga mashin ɗin Baba Habibu domin ya ƙi yarda Mastur ya siya masa mota. Ya ce su dai su hau, shi mashin ɗinsa shi ne daidai da shi. Dole suka ƙyale shi, amma sun sauya masa da roba-roba mai kyau na zamani. Sai motar Mansur ƙirar Matrix baka. Tana gani ta gane dukkaninsu ba su fita ba kenan. Kai tsaye ƙofar da zai sada ta da babban falon gidan ta nufa, ta tura da sallama cikin siririyar muryarta ta shiga. Ai ya ce ke zaune akan ɗaya daga cikin kujerun da ke katon falon tana kallo, duk da tsufa ya ƙara kama ta, amma jin daɗi sun sauka har yanzu da ƙarfinta, sai dai ciwuwuka irin na tsofaffi waɗanda ba za a rasa ba. Tana jin muryar Diza ta ɗago cikin fara'a tana faɗin, "Muryar wa nake ji kamar Hadizatu?" Ta faɗa cikin muryar tsufa wanda dama kanta duk ya cika da farfara. Diza da ta ƙaraso ta zauna a gefenta ta ce, "Ni fahiya ba sunana Hadiza ba, sunana Khadija, ko kuma ki ce min Diza." Taɓe baki Ayya ta yi tana faɗin, "Kwaji da shi dai, ku yaran zamanin nan akwai sanabe. Sunanki suna ne mai daraja, sunan matar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, kuma ita ce mace ta farko da ta fara karɓar kalmar shahada a mata, kuma ta ba da rabin dukiyarta wajen yi wa addinin Allah hidima. Amma shi ne kike wasa da sunanki, kina mai da shi wani wai Diza," ta faɗa cikin bayyana takaicinta. Dariya ce ta kama Diza ta fara kyakyatawa, sai ga Hajja ta fito daga cikin kicin ɗin da ke falon, ta ƙara zama wata babbar mace, ta ƙara kyawu, domin yanzu rayuwa ta yi musu daidai, tana faɗin, "Ayya, ke da wa kuma?" Sai kuma ta ga Diza, baki ta washe tana faɗin, "Diza, ashe ke ce, ni da na ji maganar Ayya na zata ɗan albarka ne ya zo yana tsokanar ta." Diza ta sauko daga kan kujera ta duka tana gaida Hajja, ta amsa cikin fara'a, tana tambayar ta ya iyayen nata, tace suna nan lafiya kalau. Kafin ta tashi ta koma ta zauna tana faɗin, "Hajja, ina baba, bai fito ba ne?" Hajja ta ce, "Yanzu nan zai fito. Na bar shi yana wanka dai ɗazu." Diza ta ce, "Oke, Allah ya sa koko da ƙosai kika yi mana Hajja, shi na zo sha, na gaji da cin kwai da ti wallahi." Hajja na dariya ta ce, "Kamar kuwa kin sani, yau daga baban Mansur har Mansur shi suka ce suna son su karya da shi, shakuruminki yanzu nan zan ƙarasa toya ƙosan." Tsalle Diza ta buga tana faɗin, "Yauwa Hajjar mu, har na ji daɗi wallahi, mu je na taya ki suyar ƙosan." Hajja ta yi sauran faɗin, "A'a, bar shi kawai. Kasuwan ƙarshe ne ya rage min, zan ƙarasa aiki na, kin ji Diza." Diza ta ɓata rai za ta yi magana, Hajja ta ce, "Kar ki damu, maza tashi ki leƙa abokin naki, yanzu nan ya bar nan, na ji yana faɗin suna da taro, ƙila ma yana can yana shiriritarsa na fama." Murmushi Diza ta yi ta miƙe tana faɗin, "Shikenan Hajja, tunda kin hana ni taya ki aikin, bar na leƙa na dawo." Hajja ta ce, "Yauwa, kafin ku dawo ma na gama komai ɗiyata." Dariya Diza ta yi, Ayya da ke zaune ta taɓe baki tana faɗin, "Ƙaton saurayi amma har yau bai bar shiririta ba. Ni ban san ma ya aka yi aka zaɓi wannan lusarin ba wallahi. Allah sarki mai gidana Mastur, namijin duniya, ɗan sanda mai yi wa ƙasarsa hidima." Daga Hajja har Diza dariya suka saka. Diza na ficewa take faɗin, "Zaki maimaita a gabansa." Tana faɗa ta fice ta fita zuwa ɓangaren su Mansur ɗin. Nokin ta fara yi daga ƙofar falon. Mansur da yake cikin ɗakinsa yana ƙoƙarin saka links ɗin rigarsa. Ya yi tsai da rai sai kuma ya ƙara jin nokin ɗin cikin tunanin ko wane ne ya fito daga bedroom ɗinsa yana ƙoƙarin saka links ɗin.
Ƙofar falon ya isa ya zare key ɗin jiki, bayan ya buɗe ɗin sai ya ga Diza ta bayyana tana tsaye tana kallonsa. Shi ma ido ya kafe ta da shi kamar zai cinye ta. A duniya idan akwai halittar da baya gajiya da kallo, to Diza ce, ita ce wacce ke jan ragamar rayuwarsa gaba ɗaya. Ko ba ta gabansa ya riga da ya gama zana hotonta a cikin zuciyarsa, ko ba ta tare da shi da zarar ya kaɗaice ita yake gani kuma yake ji har ya samu sukuni. Duk duniya bayan iyayensa da yaya Mastur bai taɓa son wani abu kamar ransa yadda yake son Diza ba, zai iya mutuwa duk ranar da ya rasa ta. Wani kallon ƙauna da muradi mai girma yake jifanta da shi cikin matsakaitan idanuwansa. Mansur ya sauya, ya ƙara girma da cikar mazantaka, kallo ɗaya za ka yi masa kaga kamar hoton Maryama ce, saboda tsabar yadda kamanninsu ya bayyana. Mansur dogo ne sai dai ba sosai ba, bai kama kafar tsawon Mastur ba, a kafaɗar Mastur yake in suka jera da juna. Mansur yana da haske har ya fi ma Mastur, sai dai shi fuskarsa mai yalwar fara'a ce da barkwanci, mai wasa da dariya da daɗin zama. Mansur ya zama cikakken mutum mai cikar zati da kamala a shekarunsa da ya taka matakin rayuwa mai cike da nasara da sa'a. Mutane da dama suna mamakin ganinsa yaro matashi ya samu sa'ar rayuwa, har yake amsa sunan Honorable Mansur Suleiman Doguwa. Diza ce ta ga ya shagala da kallonta sai ta saka gefen mayafinta ta dake fuskarsa tana faɗin, "Wannan kallon fa my honorable, ko baka taɓa gani na ba ne?" Dama haka take kiransa, shi kuma sai ya ce mata my first lady. Sai lokacin Mansur ya dawo cikin hayyacinsa ya saki ajiyar zuciya, bai ce mata komai ba. Ya bata hanya yana faɗin, "Bismillah my first lady." Ta yi dariya kawai ta shige, shi kuma ya mai da ƙofar ya rufe, ya biyo bayanta yana faɗin, "Kamar kin sani kuwa yanzu nake shirin kiranki." Zama ta kan ɗaya daga cikin kujerun falon take faɗin, "Gani na zo ayi, ka san ko baka neme ni ba duk inda aka ga gwamna sai an ga matarsa." Ta ƙarasa maganar tana ɗaga masa gira, dariya ya yi yana ƙarasa saka links ɗin ya ce, "Na gode my first lady." Tana murmushi ta kalle shi sama da ƙasa tana dariya, shi ma sai ya bi kansa da kallo yana faɗin, "Ya aka yi ne, ko kayan ba su yi ba ne na sauya wasu?" Kai ta girgiza tana faɗin, "A'a, kayi kyau sosai my honorable, kayan sun maka kyau wallahi. Amma fa ka san 8 ta wuce, kada ka makara a wajen taron." Agogon azurfar da ke hannunsa ya kai duba kafin ya ɗan yamutsa fuska yana faɗin, "Sai ƙarfe 10 za a fara taron, bari na je na ɗauko hulata da wayata da kiɗin motata, mu je sashen Hajjan mu karya kafin na wuce ko? Za ki fita yau ne ko za ki yi min rakiya?" Diza ta ce, "Eh, zan je office an jima, akwai waɗanda suka yi booking ɗin kwalliya, kuma Hauwa za ta je home service, ni kaɗai ce yau." Kai ya gyaɗa mata yana faɗin, "Okay, bar na shiga na fito," ya faɗa yana wucewa ciki, ita kuma sai ta sauke idanta akan ƙaramin frame ɗin da ke kan TV stand. Hoton Mastur ne da Mansur, Mastur da uniform ɗinsa a jikinsa, ranar da aka bashi rank ɗin zama DCP ne. Abuja Mansur ɗin ya je shine suka yi hoton, sun yi bala'in kyau sosai. Mastur yana riƙe da kafaɗar Mansur, dukkaninsu suna dariya, fararen haƙoransu a waje, idan ka gansu za ka fahimci tsantsar ƙaunar da suke wa junansu. Hoton ta ƙara ƙurawa ido ko ƙiftawa ba ta yi, gaba ɗaya hankalinta ya tafi kan Mastur, shi take kallo tana sakin murmushi, wani shauƙi da muradi mai girma yana ƙara shiga zuciyarta, bata ma san Mansur ya fito ba, sai ta ji Mansur yana cewa ta tashi su tafi. Cike da kasala ta miƙe tana gyara mayafin kanta. Kallonta ya yi kafin ya ɗan dakata yana faɗin, "Kash, na yi mantuwa." Kallonsa ta yi tana faɗin, "Ai dama baka rabo da mantuwa, me kuma ka manta?" Wayarsa yake dannawa yana faɗin, "Ban kira ya Mastur ba Diza. Kuma duk safiya bayan su baba da shi nake fara yin magana kafin na fita." Komawa ta yi ta zauna a ranta na mata fari, yau za ta ji muryarsa da ta kwana tana marari, babu wata shakuwa tsakaninsu, shi yasa take jin kunyar kiransa. Amma lokaci bayan lokaci suna waya da shi ta wayar Mansur. Abin da ke bata mamaki kusan kullum sai ya kira daddy ko mommy. Amma ita bai taba kiranta ba ko da sau ɗaya. Ita ma bata kiransa saboda bata san ta ina za ta fara ba. Mansur ta ƙurawa ido ganin ya ƙara ɓata rai. Ta waro ido tana faɗin, "Yadai?" Yana zaune a gefenta ya ce, "Bai ɗaga kiran ba." Ta rausayar da kai tana faɗin, "Ƙila yana aiki ne, ka san fa baya haɗa aikinsa da komai gwamna na." Bai samu zarafin magana ba, ɗaya wayarsa ƙirar Samsung wacce Mastur ɗin ya siya musu iri ɗaya ta fara ƙara. Ya ɗaga sannan ya fara magana, ‘yan siyasar su ne suka kira shi, yarda yana magana kafin ya katse kiran. Daidai lokacin da ɗaya wayar tasa ta fara neman agaji, tare da shi da Diza suka kai kallo kan wayar, sunan wanda suka gani ne ya saka kowannensu sauke ɓoyayyar ajiyar zuciya. Ya Mastur ne baro-baro yake kiran wayar. Mansur da sauri ya ɗauki wayar ya ɗaga cikin shagwaba kamar ƙaramin yaro ya ce, "Na yi fushi ya Mastur, ban kira ka ba kuma baka kira ni ba tun safe. Na kuma kira ka amma baka ɗauki kira na ba."
Mansur ne fa, Mansur ɗinka wanda baka da kamarsa, ya faɗa yana tura baki. Diza kam kallonsa kawai take yi tana ‘yar dariya, sanin halin Mansur. Shi haka yake, rayuwarsa mai sauƙi ce. Hular kansa Zanna Bukar ya ture gefe, ya saka wayar a speaker daidai lokacin da Mansur ya yi murmushi cikin ƙayatacciyar muryarsa ya ce, "Honorable Mansur Suleiman Doguwa, I'm so sorry sir." Yanayin yadda ya yi maganar sai da ta saka Diza ta ji bugun zuciya. Mansur kuwa baki ya washe yana faɗin, "Kai ne sa ai yaya, ya aikin, ka tashi lafiya, ka ci abinci, kana wajen aiki ne?" Murmushi kawai yayi lokaci ɗaya yana saka wayar a kunnensa da hannu ɗaya, hannu ɗayan kuma yana danna system ɗinsa. Sergeant Inuwa na tsaya gefensa yana jiran umarni. Cikin sanyinsa ya ce, "Kai, wace tambaya zan fara amsa maka to daga ciki?" Mansur ya ce, "Duka yaya, ni dai," ya faɗa yana dariya yana kallon Diza da ta yi kasake tana sauraron muryar da bata gajiya da sauraronta. Mastur kuma daga can ɓangaren bai yi dariya ba, sai dai ya saki fuskarsa cikin dakiya ya ce, "Komai lafiya, Mansur, fatan kai ma haka," ya faɗa kamar an sa shi dole. Sergeant Inuwa na gefe a ransa yana ayyana duk duniya banda wannan ɗan uwan yallaɓai ɗin babu mai saka shi magana ta kai 10 a rana. Ko da su bai taɓa gani ba. Amma ya sha jin wayarsu, yana jin yadda Mansur ɗin ke yawan saka ogan nasu magana ko baya so. Mansur kuwa daga can ɓangaren zuba ya fara yi, yana gaya masa taron da za su yi da irin kayan da ya saka, ya ƙara shaida faɗin, "Yaya Mastur, shaddar fada na tura maka hotonta na saka, Diza ta ce na yi kyau sosai, ko na yi maka hoto ne ka gani, ko kuma video call za mu yi?" Kansa ya dafe kawai yana ɗan cizon leɓensa, jingina ya da jikin kujerar da yake kai bayan ya ture kwamfuta ɗin gabansa da ke hannu. Ya nuna wa Sergeant Ino fayil ɗin gabansa. Har ya gane me yake nufi, da sauri ya kame masa lokaci ɗaya ya ɗauki fayil ɗin ya fice, sai lokacin ne Mansur ya yi magana yana jan numfashi saboda kiran sunan Diza da Mansur ɗin ya yi sai da zuciyarsa ta amsa. Cikin sanyin murya ya ce, "A'a, ina aiki ne Mansur, amma na san ƙanina mai kyau ne, kowane kaya ya saka suna yi masa kyau," ya faɗa yana ɗan murmushi. Mansur ya ce, "Das mai yaya, yaya, wai yaushe za ka zo ne? Wallahi muna kewarka. Hajja, Baba, Ayya, Momi, Daɗi, har ma da Diza gata a gefe na." Mastur ne ya ji gabansa ya faɗi sosai, cikin taushin murya ya ce, "Oke, tare za ku tafi taron ne? Mansur, ka daina zuwa da yarinyar nan cikin taron maza fa, ita mace ce, ka kiyaye abin da nake gaya maka." Ya ƙarashe maganar kamar zuciyarsa za ta fito saboda takaici da kishi. Sanin halin Mansur ɗin da Diza yawo kamar sun ci kafar kare. Wancan watan ya je Zaria bai kwana ba, ko da ya je ba sa nan, wai suna catering ɗin Dizan tun safe, daga can Mansur ɗin zai je taron su na siyasa za ta raka shi, saboda takaici ko jiran su bai yi ba. Shi da tawagarsa suka ɗauki hanyar Port Harcourt. Dama Abuja suka zo suka yi mitin da IG na ƙasa. Mansur ne ya kalli Diza, ita ma ta kalle shi tana tura baki. Abin na ci mata tuwo a ƙwarya idan ta ga yadda Mastur bai damu da ita ba, ballantana lamarinta. Sai dai bai canza ba, yana nan da faɗansa da tsare gidansa da ta san shi da shi tun farko. Mansur ne ya ce, "Ni ba tare za mu je ba, kecir ɗinta za ta tafi, tana da aiki. Ga ta mako gaisa," ya faɗa yana tura mata wayar gabanta. Mastur ne ya yi saurin buɗe idanuwansa jin sallamar Diza cikin siririyar muryarta. Bai amsa mata ba sai da ya fara kokawa da numfashinsa kafin ya ce, "Kina lafiya?" Dama ai gaisuwarsa ba ta wuce haka. Ta ce, "Lafiya ƙalau, ya aiki?" Kamar baya son maganar ya ce, "Alhamdulillah." Daga nan bai ƙara magana ba, sai kokawa yake da numfashinsa. Ita ma sai ta kasa magana. Karɓar wayar Mansur yayi yana faɗin, "Wai yaya Mastur, ita har yau Diza bata saki jiki da kai ba. Tsoronka take ji, tun lokacin ina ce mata kana duka," ya faɗa yana dariya. Mastur bai biye masa ba ya ce, "Ka tashi ka tafi, kada ka makara, ka tuna cewa ka girma fa, yanzu kai ba yaro bane. Mansur ɗin baya ba shi bane na yanzu, honorable ne wannan, haƙƙin jama'a da dama suna kansa." Cikin kwanciyar hankali yake maganar, wanda duk wanda ya ji sai muryar ta saka masa nutsuwa. Mansur ya ce, "Insha Allahu yayana." Mansur ya ce, "Ina aiki ne, ma yi magana daga baya ko? Kada ka manta ka kira Baba Sule ka gaishe shi, ba na son in ƙara yi maka magana Mansur, ka ji ko?" Da sauri ya ce, "Allah zan kira shi yaya." Ya ce, "Good," tare da katse kiran. Diza da ta yi wani sanyi da ita ya kalle ta yana faɗin, "Bari na kira Baba Sule kamar yadda yayi ya ce, ki je gani nan zuwa." Bata yi musu ba ta miƙe ɗauke da wayarta. Sanin da ta yi ba zai taɓa waya da mahaifinsa a gabanta ba. Bata san me yasa Mansur babu wata jituwa ko shakuwa tsakaninsa da 'yan uwansa ta ɓangaren uba ba. Duk da yadda Baba Sule ke yawan zuwa a baya ganin Mansur ɗin, yanzu ne ma ya rage zuwa saboda shekaru sun ja, iyalai sun ƙara yawa da wasu matsalolin rayuwa. Har Mastur da ba ɗansa ba yana kiransa akai-akai suna gaisawa.
Shi haka yake, kowa sai dai ka ji yana yabansa. Haka Abba da Umma na Sokoto suna ji da Masur sosai kamar ɗan da suka haifa. Kullum sai ya kira su sun gaisa. Yana da kyawawan halaye, ga ita ne kaɗai ba shi da kyawawan mu'amala. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Ke nake so da gaskiya, batu na so a ko'ina ke zuba.